Kar ya ci abinci tare da kai, ana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da bukatanka. Shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan ba Allah ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi muku maraba a wannan sabon halka ko sabon shiri namu wanda Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara wato sake haɗuwanmu a cikinsa. Shirin da ake gudanarwa a ƙarƙashin maudu'i mai taken Ta'al Nu'minu Sa'a, wanda shiri ne wanda muke tattauna matsalolin imani, muke karatu cikin ayyukan imani domin mu yi ƙoƙarin yin aiki da su, mu siffantu da su don mu kai matsayin wato masu cikakken imani wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar da alkhairi masu yawa tun daga nan duniya har zuwa kuma ranar lahira. A shirinmu da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi kyan hali. Wato wajibi ne mu'mini ya zama mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawan ɗabi'a wajen mu'amalarsa da sauran 'yan uwansa mu'minai, ya zama mai kyautatawa, mai kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a. A yau kuma insha Allahu za mu yi magana ne akan wasu abubuwa waɗanda su ma dukansu suna daga cikin ayyuka na imani. Suna daga cikin ayyuka na imani, musamman abin da ya shafi shi wannan wata da muke cikinsa, wata mai albarka, wato watan Ramadan. Lallai kamar yadda muka sani, wannan wata mai alfurma mai daraja, wato watan Ramadan mai albarka, lallai wata ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana ibada, ibada mai girma, ibada mai girma daga cikin kuma ibada wacce take cikin manya-manyan ibadoji a cikin addini, wato shine, wato ita ce azumi. Wannan ibada ta azumi, Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana wannan azumi, ya farlanta mana shi, kuma yana ɗaya daga cikin rukunnan wato musulunci guda biyar, kamar yadda muka ji a wancan hadisi na wato Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda ake masa take da hadithu Jibril alaihi salam, wanda ya zo ya tambayi manzon Allah sallam game da musulunci, ya ba shi labarin musulunci. Daga cikin abin da ya faɗa shine akwai azumin watan Ramadan. Haka akwai hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu an, wanda a cikin sa manzon Allah sallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin, sai ce shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan, da azumin watan Ramadan. Sa'an nan kuma Allah madaukakin sarki ya farlanta mana wannan azumi, azumin wannan watan gaba ɗayansa, kamar yadda muka sani cikin ayoyi daban-daban. Daga ciki inda Allah madaukakin sarki ke cewa shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Allah madaukakin sarki ke cewa wannan wata na Ramadan shine watan da Allah madaukakin sarki saukar da alqur'ani a cikinsa. Wata ne wanda yake shiriya ne, a cikinsa akwai shiriya, sannan kuma bayani ne. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, ma'ana alqur'anin nan shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, sannan kuma yana bayanin shiriya da kuma rarrabe ƙarya da gaskiya.
Sai Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyusumhu. Duk wanda ya samu kansa a lokacin da watan ya zo, to lallai yayi azumin wannan wata din. Lallai yayi azumin wannan wata na Ramadan. Don haka shi yasa ya zama wajibi, Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta azumin watan Ramadan a cikin shekara ta biyu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka wannan azumi din, kamar yadda muka gani cewa yana daga cikin ayyuka, yana daga cikin rukunnan musulunci guda biyar. To lallai yana daga cikin rukunnan, yana kuma daga cikin wato ayyuka na imani. Yana daga cikin ayyuka na imani. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake faɗi cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito cikin wato suka ruwaito daga Abu Hurairah radiyallahu an, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya azumin watan Ramadan imanan wa ihtisaban. Ashe kenan watan Ramadan yana daga cikin ayyuka na imani. Mutum ya yi azumin watan Ramadan yana mai imani a matsayin aiki na imani, kuma yana mai imani da Allah Maɗaukakin Sarki, wata sabon yana mai neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki. To ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta masa zunubansa da suka gabata. Don haka wannan hadisi yana nuna mana cewa ashe azumin watan Ramadan yana cikin ayyuka na imani. Yana daga cikin ayyuka na imani. Don haka wajibi ne a kanmu mu yi wannan azumi din, kuma yana daga cikin wato ayyuka na imani wanda yake imani na wajibi. Imanin mutum ba zai cika ba matuƙar idan ba ya in bai yi azumin watan Ramadan ba. Duk wanda bai yi azumin watan Ramadan ba, lallai imaninsa bai cika ba. Don haka wajibi ne mu yi wannan azumi din. Sa'an nan kuma akwai sauran ayyuka da ake a cikin wannan wata ɗin, waɗanda su ma dukansu ayyuka ne na imani. Daga ciki kamar akwai ƙiyamu layali Ramadan, ƙiyamun layl, ma'ana wato mutum bayan ya yi azumi da rana, to da daddare kuma sai ya zo ya yi ƙiyamun laili, ya yi salloli na nafila ga Allah Maɗaukakin Sarki a matsayin yana mai imani da Allah Maɗaukakin Sarki, saboda ayyuka ne na imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi kuma du cikin hadisin da wato Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda yayi qiyamul laili, yayi nafilfilin dare a cikin watan Ramadan, to lallai Allah madaukakin sarki yayi imanan wa ihtisaban, yana mai imani da Allah madaukakin sarki kuma yana mai neman lada a wurin Allah madaukakin sarki. Gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Lallai wannan hadisin yana nuna mana cewa lallai qiyamul laili yana daga cikin ayyuka na imani. Shi yasa ya zama imanin, yana mai halin yin imani da Allah. Ma'ana yana mai halin yin imani da Allah saboda kasancewan wannan yana daga cikin ayyuka na imani. Yana daga cikin ayyuka na imani. Don haka yana daga cikin abin da zai ƙara mana imani idan muka zama muna ƙiyamun laili a cikin wannan wata ɗin. Duk da cewa shi ba wajibi ba ne, ba daga cikin, yana daga cikin dai abin da zai ƙara mutum imani ne, cikan imaninsa na mustahabbi, ba cikan imaninsa wanda yake na wajibi ba. Amma yin azumin nan kan da yake wajibi ne, to shi in yayi imanin ya zama ya aikata imani na wajibi. Shi kuma wannan ƙiyamun Ramadan, ƙiyamun laili da yake ba wajibi ba ne, aiki ne mustahabbi, sunna ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya aikata zai zama aikata imani mustahabbi. Don haka zai zama imaninsa zai ƙaru wato zuwa ga matakin cikan mustahabbi. Don kamar da muka sani, ai daman imani kashi uku ne. Akwai asulul iman, tushen imani, shine wanda kawai ya yadda a zuciyarsa ya gaskata Allah madaukakin sarki, sa'an nan kuma ya yi annutqu bi shahadatain, sa'an nan kuma ya tsaye da sallah.
Yana sallah, to wannan shine yana da asalin iman kenan. Wannan shine ake ce masa musulmi. Sa'an nan kuma wanda kuma ya ƙara sauran ayyuka, ya zo da su zakka, su azumi da sauransu, da sauran ayyukan wajibai na biyayya ma iyaye da sauransu, da su kyautata ma yan uwantaka, son mu'minai da kuma rashin cutar da su da sauransu, duk abubuwan wajibi ya aikata. To in ya gama cika, in dai duka ya yi su, to sai a ce ya yi al'imanul wajib. Sai a ce masa, za a kira shi da kamilul iman, mai cikakken imani, amma fa ya cika imaninsa na wajibi ne. To akwai kuma imani wanda yake na ƙarshe, wanda yake na mustahabbi. Shine bawa idan ya aikata nafilfili, ayyukan nafilfili kamar irin su ƙiyamu Ramadan, dukkansu sauran nafilfili idan yayi, to sai ya zama imaninsa ya cika cika na mustahabbi. Wanda kuma imaninsa ya cika har zuwa cika na mustahabbi, to wannan shine yake ƙololuwar imani, shi yake ƙololuwar imani. To don haka duk wanda ya ƙiyamun laili a Ramadan, sawa'un a masallaci ne sallan tarawihi ko kuma shi kaɗai a gida da shi da iyalansa, to lallai wannan yana daga cikin ayyuka na imani, kuma hakan zai ƙara masa imani, zai zama ya cika imani. Yana daga cikin abin da ke cika imani, cika na mustahabbi. Sa'an nan kuma musamman kuma yin ƙiyamun lailin a daren Lailatul Qadari, daren nan da Allah maɗaukin sarki ke cewa dare ne wanda ya fi wata 1000. Ibada a wannan daren kawai shi kaɗai to ya fi yin ibada a cikin watanni guda 1000. To lallai yin ibada a cikin wannan dare shi ma lallai yana da falalansa na musamman. Kuma manzo Allah sallallahu ya faɗi cikin wannan hadisi din, hadisi da al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu ya ce: man yuqimu lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda yayi qiyamul laili a daren Lailatul Qadari, to lallai Allah madaukakin sarki zai gafarta masa dukkan zunubansa da suka gabata. Daren Lailatul Qadari, lallai wannan dare yana da matuƙar falala, yana da matuƙar matsayi, ibada a cikinsa yana da matsayi sosai, saboda kasancewansa dare ne mai daraja. A wannan dare Allah madaukakin sarki saukar da Alkur'ani kamar yadda muka gabatar a baya. A cikin wannan dare Allah madaukakin sarki saukar da Alkur'ani zuwa sama ta duniya, aka kawo shi Baitul Izza, daga baya kuma aka yi ta saukar da Alkur'ani a rarrabe gwargwadon halaye da gwargwadon sababi na sauka. Don haka ibada a cikin daren Lailatul Qadari lallai yana da wannan falala din. Allah madaukakin sarki zai gafarta ma bawa dukkanin ayyukan da yi, duk cewa aiki ne mustahabbi yin ibada a cikin wannan daren, sallah a cikin wannan qiyamul laili a wannan daren mustahabbi ne. To amma Allah zai da dalilinsa idan bawa yayi, imanin bawa zai cika, zai karu, zai cika kamalul mustahab, tunda mustahabbi ne. Haka kuma wanda yayi na sauran darannin gaba ɗayansu, sauran dararen gaba ɗayansu, imaninsu zai cika zuwa ga cika ko kamal na almustahab. To don haka sai ya zama duk wanda ya yi wannan, Allah maɗauki sarki zai gafarta masa dukkanin zunubansa da suka gabata. Lallai wannan ba ƙaramin falala ba ne, lallai wannan yana cikin ayyuka na imani. Don haka muke kwaɗaitar da wato 'yan uwa musulmai wato su sha ɗamara wajen neman wannan dare na Lailatul Qadari. Duk da cewa akwai hadisai da suka zo suna ƙoƙarin bayyana wannan dare ɗin, shin daren 25 ne ko 27 ko 29? To a taƙaice dai manzo Allah sallallahu ya ce a nemi wannan dare ɗin a cikin kwanaki goman ƙarshe, a cikin darare na goman ƙarshe, a cikin wutiri na wannan kwanaki ɗin, a wutirinsa. Don haka sai ya zama bawa ya ta ƙoƙari wajen don ya dace da ibada a cikin wannan dare ɗin. Don haka mutum sawa'un ya san shine daren, sawa'un bai sani ba, almuhim dai in mutum ya yi ƙoƙari ya yi ƙiyamun laili a cikin dukkanin dare guda goman nan gaba ɗaya, ko dare na goman ƙarshe gaba ɗaya, to zai zama insha Allahu ya dace da daren Lailatul Qadari, kuma zai samu wannan falala da Allah madaukakin sarki ya tanadar, Cewa zai gafarta ma bawa dukkanin zunubansa saboda rahaman Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan kuma wannan yana gwada mana ƙiyamun laili yana daga cikin ayyuka na imani. Yana daga cikin ayyuka na imani, amma imani wanda yake mustahabbi. Mutum ya yi ƙoƙari ya ƙiyamun laili a daren Lailatul Qadari. To duka wa'annan ayyuka ne na imani. To hakan nan kuma akwai wasu ayyukan ma na imani waɗanda su ma dukansu wato ya kamata wanda yake so ya cika imaninsa, ya yi cikakken imani ma Allah, ya yi su. Waɗansu za mu samu wajibai ne, waɗansu kuma mustahabbai ne. Wanda ya aikata wajibi wadan dole ne, mutum dole sai ya yi, wajibi ne. In bai aikata ba zai zama imaninsa na wajibi bai cika ba. Don haka Allah maɗaukin sarki zai iya azabtar da shi akan haka. Amma in kuma ya aikata, shikenan. Mustahabbi kuma, imani wanda yake na mustahabbi kuma, bawan da ya aikata yana da sakamako da lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki, kuma imaninsa ya ɗagu zuwa ga kamal al-mustahab. In ya gama cika imaninsa gaba ɗaya, shikenan, ya kai ƙololuwan daraja na imani. Lallai sai ya zama yana daga cikin manyan mutane, wato waɗanda suke wato al'abrar, waɗanda suke bayan Allah Maɗaukakin sarki, wanda za su zama suna tare da annabawa da manzanni ranar tashin alkiyama. To don haka daga cikin irin waɗannan ayyuka ɗin akwai ciyar da abinci, musamman a cikin wannan wata, watan Ramadan. Wata ne da ciyar da abinci a ciki aiki yana daga cikin manyan ayyuka na alkhairi, saboda kasancewan mutane sun yi azumi, wani ba shi da abincin da zai buɗe baki da shi. To wanda yake da shi ya taimaka ya ciyar da ɗan uwansa mu'mini, sai ya samu alkhairi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda aka samu hadisai da dama suka zo suna bayanin haka. Daga ciki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin hadisin da wato al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Abu Mas'ud radiyallahu an, yake cewa manzo Allah sallam ya ce: idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi yahtasibuha fa huwa lahu sadaqa. Idan bawa ya ciyar da abinci ma iyalansa, ya hatasibuha, yayi haka don neman lada a wurin Allah madaukakin sarki, to fa huwa lahu sadaqa. Wannan sadaka ne gare shi, aikin alheri yayi, aiki na imani yayi, wato sadaka. Saboda hatta kenan sai ya zama hatta ciyar da iyalai yana daga cikin wato sadaka, yana daga cikin sadaka. Kamar yadda ya zo cikin wani hadisin, hadisin Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya da shi, a wajen Bukhari da Muslim, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'alu fi fimra'atika. Har dukkan ko da abin da zaka sa ma iyalinka a baki, mana ka ciyar da su, ka ciyar da su. To matuƙar in dai mutum zai ciyar da wani abinci, yabtaghi biha wajha Allah, ya zama yana mai neman yardan Allah Maɗaukakin sarki da wannan, to lallai Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada akai. Kai hatta na iyalai, idan dai mutum ya yi don neman yardan Allah Maɗaukakin sarki. Don haka lallai musamman cikin wannan wata ɗin, ciyarwa na daga cikin manyan ayyuka na imani. Mutum ya fara da iyalansa, ya fara ciyar da su. Ya lokacin in an yi buɗe baki an sha ruwa, a ciyar, ya kawo abinci a yi buɗe baki da su. To ya nemi lada da wannan aiki a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ya ihtisabinsa, sai Allah Maɗaukakin sarki rubuta masa lada. Shi yasa manzo Allah ya ce hatta ma taj'alu fi fimra'atik, har ma abin da zaka sa a bakin wato matanka. Wannan yana daga cikin wato ayyuka na imani, kuma yana daga cikin abin da za a baka lada a kai. Sa'an nan kuma ya zo cikin wani hadithin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wani mutumi ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa: ayyul Islami khair? Wani aiki ne a cikin musulunci yafi falala? Sai manzan Allah sallallahu alaihi ke cewa: tut'imu ta'ama, shine ka ciyar da abinci, ka bayar da abinci fi sabilillahi.
Wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Sa'annan ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba duka. Kun ga cikin hadisin sai manzon Allah sai ya fara ambaton me? Tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, ka bayar da abinci fi sabilillahi. Shi yasa a can baya Allah madaukakin sarki yayi masu ciyar da abinci, masu infaki, masu ciyarwa. Allah madaukakin sarki ya yabi ciyarwa, ciyar da abinci a cikin ayoyi daban-daban. Daga cikin waccar ayan nan ta wanda Allah madaukakin sarki ya ambaci usulul iman. Bayan Allah madaukakin sarki ya ambaci usulul iman, sai kuma ya zo ya ambaci masu ciyarwa. To ciyar da abinci yana daga cikin manya-manyan ayyuka na imani. Shi yasa a nan manzon Allah sallallahu alaihi muke da aka tambaye shi game da ayyul Islami khair, wani aiki ne a cikin musulunci ya fi falala kuma aiki ne na imani, sai manzon Allah ce tut'imu ta'am, ka ciyar da abinci. Don haka ciyarwa yana daga cikin wato manya-manyan ayyuka. Wace wa taqra'us salam, sa'an nan kuma ka karanta sallama, wato ka yi sallama ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da ma wanda baka sani ba. Saɓanin yadda yake kasancewa a yau, sai ka ga yanzu a yau ya zama assalamu an ma'arifa, mutum yana yin sallama ne ga wanda ya sani kawai. To alhali kuma daga cikin mafificin imani, mafificin musulunci shine ka zama mai yin sallama. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabbu. Ko ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, ko ba za ku yi imani ba har sai kun samu soyayya a tsakaninku. Sai manzo Allah ke ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, shin ba zan nuna muku wani abin da idan kun aikata shi za ku samu soyayya a tsakaninku ba ne? Sai afshu salama bainakum, ku rinka yada sallama a tsakaninku. Wannan yana daga cikin ayyuka na imani, yana daga cikin ayyuka na imani. Don haka cikin wannan hadisin yana nuna mana cewa kenan wato soyayya tsakanin mu'minai imani ne. Sa'an nan yaɗa sallama imani ne, domin shi ma yana sawa a samu soyayya tsakanin mu'minai, wanda kuma imani ne, kamar yadda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wannan hadisi. Don haka in muna son shiga aljanna sai mu aikata dukkan waɗannan ayyuka ɗin, duka ayyuka ne na imani. Mu zama masu ciyar da abinci, mu zama masu yaɗa sallama. Duk kuma waɗannan abubuwa guda biyu, da ciyar da abinci da yaɗa sallama, duk yana daga cikin abin da yake sanya soyayya a tsakanin mu'minai. Mu'minai su zama suna son junansu, suna taimakon junansu, suna tausaya ma junansu, suna biyan buƙatan junansu, suna alheri ma junansu. Sa'an nan kuma ya zama zuciyansu ba komai, babu komai na sharri a cikin zukatansu. To don haka waɗannan hadisai duka suna gwada mana cewa wato waɗannan ayyuka suna daga cikin ayyuka na imani. Don haka wajibi ne mu yi ƙoƙari domin mu samu wato waɗannan, mu aikata waɗannan ayyuka domin mu samu cikan imanin. A cikin waɗannan ayyuka ɗin akwai waɗanda suke wajibai, kamar ciyarwa. Akwai ciyarwa na wajibi, misali kamar ciyar da iyali, wani yana daga cikin ayyuka na wajibi. Sa'an nan akwai kuma sauran ciyarwa daga cikinsu, kamar irin wato hali lokacin da mai idan da wanda ya zo ya roƙo, ya zo tambaya, to shi ma ciyar da shi a lokacin ko bashi a lokacin wajibi ne. Ko kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake bayanin cewa yana yabon wasu daga cikin bayin Allah, shine yake cewa daga cikinsu akwai waɗanda a cikin dukiyansu akwai haƙƙi, akwai haƙƙi wanda wallazina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum, wato waɗanda a cikin dukiyoyinsu akwai haƙƙi sananne lis-sa'ili wal mahrum, ga wanda ya roƙa da kuma wanda ya yi shiru bai roƙa ba. Akwai wanda zai bai iya roƙa amma kuma buƙaci ne, to shi ma lallai akwai haƙƙi wajen ciyar da shi. To idan mutum ya sauke dukkanin ciyarwa na wajibi a kansa, sai zama ya cika imaninsa na wajibi. Hakan nan kuma idan mutum ya ciyar da iyalansa, shi ma ya sauke wato aikinsa na wajibi. To don haka duka wannan Yana daga cikin ayyuka na imani. Abu na ƙarshe shine kyautata ma bawa, kyautata ma wanda yake ƙarƙashinka. Kamar yadda aka ruwaito, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga al-Ma'rur qala laqitu Aba Dharr birrabdha wa alayhi hulla wa ala ghulamihi hulla fasa'altuhu an dhalik faqala inni sababtu rajulan fa'ayyartuhu bi ummi faqala lin-nabi sallallahu alaihi wasallam ya Aba Dharr a'ayyartahu bi ummi innaka mru'un fika jahiliyya ikhwanukum khawalukum ja'alahum Allah tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kul wa liyulbishu mimma yalbas wala tukallifuhum ma yughlibuhum fa in kallaftumuhum fa'inuhum. Wannan hadisi ash-shahid shine mi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mi yake cewa faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kulu. Wato duk wanda ya zama wani yana ƙarƙashinsa, yana cin arziki a ƙarƙashinsa, to lallai ya ciyar da shi daga abin da yake ci. Wal yulbishu mimma yalbas, kuma ya sanya masa tufafi da irin wanda shi ma yake sanyawa. Ma'ana ya zama mutane wajibi ne su zama masu kyautata ma waɗanda suke musu hidima, sawa'un bayi ne ko kuma masu hidima ne ko kuma yara ne waɗanda suke wato hidima mutum suke masa aiki, to wajibi ne mutum ya kyautata musu ya ciyar da su. To duka waɗannan suna daga cikin ayyuka na imani. Don haka musamman a cikin wannan wata ɗin, watan Ramadan, mutum in yayi azumin watan Ramadan, sa'an nan ya zo yayi azumin daren, wato ya zo yayi qiyamul laili a diraren Ramadan, sa'an nan ya zo ya ciyar da abinci a cikin wannan wata, lalle yayi ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata, lalle ayyuka ne na imani, imanin su zai karu. Sai mu yi fatan Allah madaukakin sarki ya bashi istiqama akan haka, ya zama har bayan Ramadan ya zama yana ciyarwa. Don haka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri, insha Allah sai kuma shirinmu na gaba inda za mu ci gaba da wato bayani a ƙarƙashin wannan maudu'i namu mai suna Ta'al Nu'minu Sa'a. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai kuma shiri na gaba. Don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin wato cikin abin da kake da shi. Bukatanka shi ke gudanar da rayuwanka, shi ke arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan,